Amma akwai abokina, wani yaro na anguwanmu, daga nan yana can anguwan Fatika. Dama ina so in je in duba shi, in gaishe shi, ina neman wanda zai raka ni, amma tun da kaka zo mu je. Yaron nan ba ya riƙe hannun Annabi, suna tafiya suna fira da shi da Annabi, yadda ka san babban mutum. Suna tafiya, ya riƙe Annabi, ana fira, ana fira. Da aka je gidan mutumin, gidan siyara, ana zuwa sai ya ce, "Kai, na manta, ba nan gidan ba ne." Annabi ya ce, "Mu je gaba." Daga anguwan Fatika sai aka yi Kwarbai. Da aka je Kwarbai, yaro ya ce, "Kai, na manta ko ba nan ba ne, anguwan Magajiya ne." Sai aka rusa can. Yaron nan sai da aka kara da Madina, sai yaron ya ce, "Kai, ina mance da gidan, mu je ka mai da ni gida." Ana zuwa ƙofar gidan sai ce, Annabi, "Je ka gida sai gobe." Annabi ya ce, "Na gode, sai da safe." Kai za ka iya haka? Kuma wai kana son Annabi, kuma Allah ya ce mai koyi da Annabi. Ka ji wannan, ba wai wani abu yasa ake faɗa ba, a'a, a koya maka Annabi mai sauƙin hali ne, bai da girman kai. Shi yasa ko ina Annabi yana iya shiga, ko ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana iya shiga ko ina, ba inda baya shiga, ba inda baya zama. Yan uwa, wallahi da jin inda ake zagin Annabi, ka shagaltu da wurin da ake yaban Annabi, shine alheri gare ka. Inda ake zagin Annabi ba wurinka ba ne inda kana son Annabi. A'a, ina ne ake faɗin Annabi, nan ne gurinka, nan kuma za ka nema. Nan za ka nema. Amma ba wai inda ake zagin Annabi ka wuce ka dawo ka ce, "Kai, amma wannan sheku ne matsiyata, su suke zagin Annabi." Ina ruwanka? Da baka kai kunninka ba ka ji. Wani mutum ba, wani bai Yahude maƙiyin Annabi ya zo ba, Annabi na zaune cikin sahabbai shi kamar haka. Sai kawai yana zuwa bai yi komai ba, sai biduyan Annabi, kwalan Annabi kama ta, ya girgiza har gefen rigan shi ne ya kamar ya yaga Annabi. Idon Annabi ta yi ja, ta yi gululu. Sai da Umar ya kasa daurewa, ai sai ya zara takobin shi kawai. Yana zuwa kawai ya haka zai sara mai, sai wannan bai Yahuda ya saki Annabi kawai ya gudu. Annabi ya ce, "Kai, kai, kai, a dawo da shi." Aka dawo da shi. Sai ce, "Me yasa ka gudu?" Sai baka ga wannan zai ma haka bai ce, "Ka yi haƙuri." "Me ne maka?" Sai ce, "Ka ci bashi na baka biya ba." Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Anas, ya ce, "Na'am." "Je ka baitul mali ka ɗibo kaza." Aka ɗibo ya bashi. Sai ya ce, "Me?" Ya ce, "Ya ƙare." Sai Annabi ya ce, ko ninkin abin da ya faɗan nan su uku, ya bashi. Ya ce, "Ƙaro," ya bashi. Ya ce, "Ƙaro," ya bashi. Ya ce, "Ƙaro." Mutumin ya ce, "A ya isa, ya isa. Wallahi abin da ya sa na yi maka haka ba wai na yi ma don cin mutunci ba ne. An ce kana da zumunci, na bi ka na ga zumunci. An ce kana da kyauta, na bi ka na ga kyautan. An ce kana da girma, na ga girman. Abu ɗaya ya rage in ga halinka, shine an ce kai mai haƙuri ne, komi aka yi ma baka hushi. Yau ne na tabbatar da cewa lallai kai mai haƙuri ne. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka." Ka ji ba abin da ya sa ya musulunta kenan, saboda haƙurin Annabi. Sai manzon Allah ya ce, Umaru, ya ce, "Na'am." "Zo, ya ka kawo abu kaza." Annabi sassautawa ake yi domin a samu biyan buƙata. Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan ka zo wajen Abubakar ya fi ya san shi, in ka je wurin Aisha ta san shi, Ilimin Abubakar da ya sani na Annabi daban.